ومولانا محمد صلاة الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله بهذه اللقاء وبهذه الاجتماع. اللهم تقبل عبادتنا في هذه اليوم بجاه سيد الأولين والآخرين. الخطبتنا اليوم إن شاء الله، الخطبتنا اليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى أفيقوا أيها المسلمون. Wake up, O Muslim brothers, or beware, O Muslim brothers. Shine farkar da musulmi. Musulunci ya yi umarni da cewa musulmi su tashi su tsaya bisa bin tafarki na addinin musulunci. أخرج إمام أحمد في مسنده من حديث ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على قصعتها. قالوا: يا رسول الله، أمن قلة نحن يومئذ؟ قال: لا، بل أنتم يومئذ كثيرون، ولكنكم غثاء كغثاء السيل يقذف في قلوبكم وهنا. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya wa sahabbai, yana gaya al'umma musulmi cewa an kusa a kai ƙara na al'umman musulmi yadda kwano yake yin ƙara lokacin da ake cin abinci. Sai sahaban sahabi ya ce, "Ya Rasulullah, amin qillatin nahnu, don ƙarancinmu?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A'a, kuna da yawa, sai dai matsalar zukatanku sun riga sun cika da abubuwa guda biyu, hubbu duniya wa karahiyatil mauti, son duniya da kuma tsoron mutuwa." Yanzu wannan matsalar cutar ita ce cuta na al'umma musulmi, soyuwa da duniya da kuma tsoron mutuwa. Tsoron mutuwa. Wani bawan Allah aka shiga jirgi da shi, wani babban malami wanda kowa ya san shi a ƙasar nan, ana kiran shi Shehu Ibrahim Nyass. Yana tare da manyan malaman Kano a jirgi za a tafi Makka da Sarki Sanusi na farko. Sai pilot suka ce jirgi ya samu damuwa. Da aka ce an samu damuwa a jirgi, sai kowa hankalinsa ya tashi. Sai Shehu Tijjani 'Yar Mota ya je same shi a kujeransa, ya ce, "Akarmakalla, an ce jirgin nan fa da wuya mu sauka a Jidda, ta samu damuwa." Sai ce, "To ai abu biyu ne zai faru, shi yasa ni sai na yi farin ciki, na sani abu biyu nan ɗaya zai faru, ko mu sauka a Jidda ko mu sauka a aljanna." Ya ce, "Ko mu sauka a Jidda ko mu sauka a aljanna, don idan jirgin ya yi hatsari da mu muka mutu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu a cikin hatsari ya yi zama ya yi shahada." Sai kowa hankalinsa a tashi, shi kuma hankalinsa bai tashi ba. To a sai mutuwa ba abun tsoro ba ne a wurin musulmi. Wai duk iya shegen mutum, duniya takan mai da shi abun tarihi, ya wuce. Kuma duk tsoron Allah mutum, duniya takan mai da shi tarihi, an yi shi an wuce. Wani mai waƙe yana cewa, "Walau kanat duniya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya." Yace da duniyan nan wani zai iya dawwama a duniya, to da manzon Allah ya dawwama. To a sai ya kamata shi musulmi kar ya riƙa tsoron mutuwa, ya riƙa tsoron mutuwa, don shi mutuwa wajibi ne. Ka ji tsoro ba ka ji tsoro ba ma za a mutu.
Kana son mutuwan, ba ka son mutuwan ma, za a mutu. To wace tsoro a gare ka? Ka kai wanda ya fi ka, ka kai wanda ka fi, ka kai wanda kuke daidai. To ai daga wannan wurin ka sani cewa yadda kake kaiwa kake yin sallah a kawo mutum ka sallace shi, to wata rana kai kuma kai za a sallata. Yau Juma'a ne, babban limami na masallacin Modibo Zailani, wanda muna kiran shi Yaya Mustapha, wanda duk wanda ya rasu babban mutum za a kai wurin a sallace shi, shi yake sallata. Shi kuma yau ƙarfe 2:30 za a sallace shi. Ba wanda zai rasu ba a kai wurin ba. Za a je a gaya mishi, in ya fita ya yi sallah azahar ne, ya zo ya sallata. In kuma yana cikin gida ne, mu je mu gaya mishi ya zo ya sallaci wannan din. Ba iyaka tsakanin manyan mutane, kuma kowaye aka kawo, kowane irin mutum ne, ko daga ƙauye ne, zai fito, baya bambanta cewa wannan wanda aka kawo babban mutum ne ko wannan talaka ne, duka ne a wurinsa. To yau shi ma abun da yake wa mutane, shi ma yau za a mishi. A sai ya nuna maka wata rana kana zuwa ana yi da kai. To wata rana fa yadda kake gayyata wane ya rasu mu zo mu, to wata rana za a yi gayyata kai din ne. Yadda yake zuwa ka je ka kwantar da mutum a kabari, ka binne, kana wanke hannu. Balle mu kan ma a nan muna girmama gawa sama da wasu wurare. Abin da ya sa na ce wasu wurare, yanzu wasu ƙasashe ko wasu jihohi ko irin jiha na Ɗa'ifa ɗin nan, in ka je Makka, su sallan mamacin sai an je kabarin makabartan za a sallace shi. Idan kuwa aka sallata, ramin ɗin katafila mai suna katafila mai hannu nan, fello da mai hannu ya tona ya ɗaga nan, to mai ɗan kamar shokali nan, da shi za a zo a fara tonon kabarin, sauran sauran su zo su ɗan ƙarasa. Idan aka za ka sa mutum irin faye faye ɗin nan suke yankewa, sai a jera faye ɗin, a kawo wasu abubuwa kamar darduma, sai a shimfiɗa a sama an rufe, sai a kawo gireda ta dinga mai da ƙasan a sama, ta dinga mai da ƙasan a samansa. Ɗan saura da ya sauran ne za a dinga abun nan. To shi yasa nake cewa to ina ga mu da idan ɗan uwanmu ya rasu, in mun je makabarta muke tada jijiyoyin wuya. To a can da Allah idan gireda ne take mai da, felloda ne take mai da ƙasan, za ta damu da ƙasan gabas ko ƙasan yamma? Na? Balle har a tada hankali? To mu kuma fa idan aka je akan wannan sai kaga ana tada jijiyoyin wuya, wanda kuma bai dace ba. Musulmi ne, wataƙila ya fi ka daraja, ya fi ka kuɗi, ya fi ka mulki, ya fi ka ilimi, ya fi ka ɗaukaka, amma duka dai yau kai ɗin ne yanzu kake kwantar da shi a cikin wannan ɗan zirin rami, wanda in ka ga kamar ya ɗan kwanta ta yamma, a nemo wani ɗan taɓo bulok haka a ɗan tare ta baya a gera shi. In an tambaya sai a ce wane, don tsaban talaucin tafiya lahira ko suna baka da shi, har suna sai an canja ma. In an ce yaya, sai a ce yanzu idan mutum ya buga maka waya kana da yaya, an fitar da gawa, yanzu ake ƙoƙarin fitar da gawa. Wai wane ne fa yau sunansa gawa? Masabar Malikiya ta ce ma kar a bara sallace shi a masallaci ba, don gawa najasa ne a masabar Malikiya. To da Allah ina ɗagawar, ina isar, kaga duka ta ƙare. Sai zama yau in ji manzo Allah ya ce awwalul manazil min manazil ukra al-qabru, idza kana khairan fama ba'dahu khairun minhu, wa idza kana sharran fama ba'dahu sharrun minhu. Yace farkon masauki a lahira shine kabari. Idan yayi kyau, manzo Allah ya ce abun da yake gaba ya fi kyau. Idan ko ya lalace, ya ce to abun da yake gaba ya fi lalacewa. Imma hufara min hufaril janna wa imma hufara min hufarin nar. Yace ko rami ne na aljanna kabari, ko rami ne na wuta. To so wannan wajibi ne akan mu al'umma musulmi mu farka, mu tsaya bin tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Inna a'da al-islami yamkuruna bil islami wal muslimina, wa hadha laysa asriyan wala jadidan, bal hadha al-makru qadiman bil anbiya'i wa rusulihi. Ƙiyayya ga addinin musulunci da wasu suke nuna mana ƙiyayya ba wai abu ne sabon abu ba, no, abu ne kadiman.
Abu ne da ya daɗe ana tsanan musulmi. Idan kai ka koma baya, sai ka samu an kashe annabawa. Don me aka kashe su? Don kira zuwa ga Allah shi kadai. Annabi Yahaya yana gudu ana binsa, itace ya buɗe, ya shiga itacen, aka zo aka raba itacen biyu da zarto. Annabi Yahaya wanda Allah ya magana a kansa, ya yi wa babansa Zakariya a albishi zai samu ɗa, sunan ɗa ma sunansa Yahaya, shine farko da kan a haife shi ma ya zo da sunansa, kan ya zo duniya ma sunansa yana jiransa. Allah ya gaya wa mahaifinsa sunansa Yahaya. Wa bashiran bi gulamin ismuhu Yahya, ce na ma albishir ga wani yaro namiji kuma sunansa Yahaya. Suna nan kamar ɗan gugu da ɗan kawo da shi da Annabi Isa alayhi salam. Amma kashe shi aka yi. Bayan kashe shi da aka yi, wa aka sake? Sai aka bi Annabi Isa alayhi salam, shi ma aka bi za a kashe shi, Allah ya ɗauke kayansa. To da Allah, wannan maƙiya na addinin musulunci, kana gani za su ƙare ne? Ai ba za su ƙare ba, har abada ba za su ƙare ba. Idan ka tambayi Bayahude wani addini ne a wurin Allah addinin gaskiya, zai ce maka musulunci, don ya sani. To amma me yasa bai bi manzon Allah ba? Hasada shine kawai, hasada ne shine hana su bi. Amma fa sun san gaskiya. Da manzon Allah ya da wani Bayahude ya ce mishi, da Allah, annabin da Allah ya magana a littafin kunnan Attaura zai zo ɗin nan, da Allah ya zo ne? Bayahude ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli kudu, ya kalli arewa, sai ya matso kusa da manzo Allah ya ce, wallahi duk sifofin da aka yi kai ne, amma shugabanninmu sun hana mu bi. Ya ce wallahi kai ne. To da haka sai sun sani kuma sun san gaskiya din ne. Shi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna. Yace wani sashi na annabawa ma manzanni an ƙaryata su, wani sashi ko kashe su ma aka yi. Shi ne ya ce qutila adadan min al-anbiya'i war rusuli, wa wada'u masharik al-qatl li Isa alayhi salam, wa wada'u li hilan li qatl Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa wada'u summa fi shatin wa aktsaru summa fi zira'in, li'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbuhu ma la yuhibbu zira'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sa mishi ma dafi. Don me? Don kashe shi. Shi yasa wani, kasan duk al'umma musulmi ba wanda suke da tsantseni akan security irin Shi'a. Duk da yadda suke suna zagin sahabbai, ba mu son abin da suke yi, babu kyau, ko ba haka ba, amma sun fi mu tsantseni akan security. Wani babban su kwanan baya ina kallo ya yi ziyarci Papa Roma John Paul nasu nan, shugaban Kirista na duniya. Da ya je suka gama lecture a wuri, aka mishi tambayoyi, ya ba su amsa, sai aka kawo mishi abinci, sai ya ce musu, a kai, bare ci abinci ba. Aka ce, ya bara ka ci abinci ba? Ya ce, a to za mu manta da ku ne? Kun manta ku kuka yi wa, kuka sa wa Annabi Muhammad guba? Akan me kuka sa mishi guba? Akan faɗa muku gaskiya, Allah ɗaya ne. Ya ce, to ni ma ba mamaki za ku same ni. Bai ci abincin su ba. Ba da musu ba yaki. Haka kawai ya gaya musu abin da suka neme shi a kai, ya kama ya fita. To shi yasa kullum shi musulmi ya tabbata kar ya rena kansa. Wallahi duk lokacin da zaka zo ka yi alwala, a ga ka ɗauki buta, da mutum ya ga ka ɗauki buta ka tafi taɓa ruwa, ya san kai musulmi ne. Don wanda ba musulmi baya taɓa ruwa. To daga nan fa, a matsayin ka na kai musulmi na, to shi fa baya son ka. Baya son ka. Kai kuma kana ganin kanka a rene, kamar baka kai wani abu ba. Kake gani, a watakila kana gani, a baka da kuɗi, a baka da ilimi. A'a, shi fa a wurinsa idan ya tozarta ka ko ya halaka ka, to ya yi wani babban jihadi a wurinsa. To a sai wajibi ne kai musulmi, kar ka rena kanka, sannan kuma ka kiyaye wasu abubuwa, ka zama chief security na kanka. Ya zama security a me? Hatta wurin abincinka, ka san me za ka ci a gidanka ma ya amfane ka, me za ka ci ya wahala ka kai. Ba a so. Ha, ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo aikin hajji da sahabbai, sai mutanen Makka suna cewa, ka duba, ya ɗauki 'ya'yanmu ya tafi da su, dukan yunwa ya je ya rarake su, ya gama da su, dukan sun yunwa. Sai manzo Allah ya zo ya ce to, da ya zo ya ce za ku yi dawafi, ya ce to ku fitar da hannunku na dama, haramin ku fitar da hannun dama. Kaga dai idan mutum tsiriri ne baya da nama sosai, Idan ya fitar da hannun shi nan, daga nan zuwa nan za ka gane in mai jiki ne, in ma baya da jiki ko? Ya ce su ga kafaɗanku. Sannan kuma ɗawafin, in ji manzo Allah, ku dinga yin hakan nan, kuna kamar ɗan gudu gudu hakan nan, don su gane me? Su gane cewa ai wannan yunwa ta rarake shi, bai sai haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce su haka, sahabban suka yi. Don me? Don a bayyana musu a ya ɗauke su ya koma da su Madina, ba yunwa a tattare da su, ba wahala a tattare da su. To ran da ya zo zai buɗe Makkan fa, ya aka yi? Ina da nabi kowa ta kai ta kai suka dinga nema. Yadda ya shigo garin da yadda ya shigo da rawani ma, bakin rawani ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya shigo Madina. Su Sayyidina Ali suna wasa a gabansa, suna matasa da dawaki, suna jefa abun nan mashi sama, su tsalle su cafke su dawo kan doki, suna cewa ina suke? Kowa ya gudu. To amma ka duba irin siyasa na manzon Allah. Usman ya ce wa manzon Allah, ka san Abu Sufyan yana son girma. Haka Allah yake halitta. Yanzu kana tare da wani, ka san mai son girma ne, to ka mishi abun da yake son din, ku tafi tare don ka amfane shi. Sai ka yi kwaikwayo mai manzon Allah yau Abu Sufyan. Da ya gane Abu Sufyan mai son girma ne, sai na Abbas ya gaya manzon Allah, manzon Allah ya ce to a je a kira Abu Sufyan. Da Abu Sufyan ya zo, da ƙyar ya tsira Sayyidina Umar, don Abbas ya goye shi a bayan dokin manzon Allah. Ya zo ya wuce wannan tanti, ya wuce wannan tanti, an sauka ne kafin gari ya waye a shiga Makka. Sai Sayyidina Umar ya tashi ya ce waye wannan? Ya ce Abbas ne. Ya ce a bako manzon Allah ya gaji, alhamdulillah. Zai wuce, sai Sayyidina Umar ya leƙa ya ce to idan kafa na gaban nan kan Abbas ne, manyan kafafu na bayan nan kan to na waye ne? Ce kai, wannan kafafun na maƙiyin manzon Allah nan ne, Abu Sufyan. Sai Sayyidina Umar ya tashi ya zare takobi, Abbas ya daki dokin manzon Allah, ya tsallake wani korama ne, ya tserewa Sayyidina Umar, ya kai shi gaban manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka musulunta, ya karɓi musulunci. Sai manzon Allah ya ce to na sa duk mutumin da a cikin Makka kuka ga ya fita da gudu ya je ya shiga gida Abu Sufyan, to kar ku kashe shi, ya tsira. Man dakala dar Abu Sufyan fa huwa amin, wa man akmada sayfahu fa huwa amin. Wanda ko aka ga ya tsukar da takobinsa ƙasa, to kar ku kashe shi. To wannan girmamawa da aka yi wa Abu Sufyan sai ya ji daɗi. To da Allah da aka mishi wannan ba a shirar da shi ba, an jawo shi. To haka ɗan adam yake, yadda ka same shi kai kuma sai ka jawo shi kusa, abun da yake so to ka mai, sai ka kai shi inda kake buƙata. To wajibi ne al'ummar musulmi mu tashi mu tsaya mu kiyaye addinin mu. Shi yasa da aka zo aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dafi, ya zo ya ci da wasu sahabbansa, sahabban suka mutu take. Ya sa wannan don manzo Allah yana son irin kafan ƙananan dabbobin nan, da ya sa sai nama yake gaya wa manzo Allah, inni masmum. Ya ce, ya Rasulullahi, ni ɗin nan ina tare da dafi. Nama yake gaya wa manzo Allah. Haba jama'a, to me ya saura? Da Allah duk ilmi mai ilmi ka taba jin nama yana mishi magana in ba manzon Allah ba? Nama ne da aka dafa ya sha wuta, aka zo aka ɗauka aka sa a baki, yake gaya wa manzon Allah, ya ce Rasulullahi, inni masmum. Ya ce ni ina tare ina da dafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga hannunsa, lokacin ma dafin ya shiga, sai Allah fa habasal sum, Allah ya dakatar da wannan guba ɗin, bai sake yin motsi a jikin manzon Allah ba. Sai ran da manzon Allah ya zo zai yi wafati, sai guban ne ya tashi. Me yasa? Ya zama cikin shuhadawu, ya zama cikin wa'inda ne suka tafi a shahada. To haka sai ka fahimta cewa to ga abun da aka yi wa manzon Allah, amma fa shi din manzon Allah ne. Don bari ba ku typical example na manzo ma, ka ajiye headquarter kam shine manzon Allah. Mu dawo ko ino akan Annabi Sulaimanu. Annabi Sulaimanu yana da mata nawa a tarihi? Kusan 900 mata. A kowane yana zagaya matan kuma dukansu a kwana uku, kwana uku yake saduwa da matan. Kowane rana yana saduwa da mata 300. Abun da yasa idan aka ce wannan annabi ne, manzo ne, Allah yakan tattara ƙarfin mazaje 40. To me hujjan da muka aka ce ƙarfin mazaje 40? Ranar Annabi Musa alaihi salam ya kashe wani mutumin Fir'auna, ya gudu ya dawo Matiyana. Da ya zo bakin rijiya, Ya samu wasu 'yan mata guda biyu suna tsaye, sai yake tambayar su, "Ku kan ba za ku shayar da dabbobin ku ba ne?" Suka ce, "A'a, ai mu mata ne, sai maza sun gama shayar da dabbobin su, mu kuma mu zo daga baya." Sai ta ba ga rijiya can ba? Suka ce mishi, "Tab, wannan rijiyan ai sai masu ƙarfi sosai, mutum 40 suke ɗaga dutsen, sai idan wancan rijiyar ta korfe sai a zo a ɗaga." Sai Annabi Musa ya zo ya kama dutsen ɗin, kamar kai ne ka ɗaga wannan fefan ɗin, ya ajiye ta, ya ce, "Ku sha." Shi kare. To ya nuna maka shi ba annabi Allah yana ba shi ƙarfin masu ƙarfi. A ce wane mai ƙarfi ne, ba irin mutanen mu na yanzu ba. Ha? Ba irin wannan ba. Yanzu sahabban manzon Allah da za a kawo mana ɗaya yanzu muna zanne nan kawai sai mu ga irin kamar Khalid ibn Walid ya shigo masallacin nan, wallahi za mu watse. Don da tsayi da jiki za mu ga ban taɓa gani ɗan adam irin wannan ba. Wallahi gudu za mu, sai mu ce, "Kai, wannan ka aljani ne." Ba ka ji Sayyidina Ali wasa yana kan doki, in ya gaji ɗaukar doki yake ya sa a kafaɗarsa ba. Mu kuma fa? To so kaga irin wannan, to Allah yana bawa ba annabe irin wannan daraja din. To wannan shine, to lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda idan yaƙi ya karye ka ji sahabbai su gudu su koma bayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haye doki kawai shiga yaƙi. To Allah bai bar shi ya kai sara bai. Da manzo Allah ya haye doki, Allah ya ce, "Jibrilu, me kuke yi? Ya hau doki fa. Maza." Yanzu ka ga mala'iku rige-rige suke yi. Ka je Badar mana ka gani. Da manzo Allah ya gama addu'a, me ya ga Abubakar? Ya ce, sai Abubakar ya ga manzo Allah yana murmushi, ce, "Ga ma Jibrilu ya gangaro da rawani yellow da mala'iku a bayansa." Ya ce, "Kai." An jima son sai ya ce, "To ga Azra'ilu ma da bakin rawani yau kam." Amma fa sun zo da rawuna ne irin sahabban manzon Allah din. Sai ya zama kai kana zanne a can kana gani kamar Khalid ibn Walid ne yake yaƙi a can, baka sani ba Israfilu ne da kansa yake yaƙi. Don me? Dole a kawo manzon Allah ɗauki. To wannan shine daraja da Allah ya ba al'ummar musulmi, muka zama mu al'ummar sa ne. To da haka duk lokacin da aka ce wane al'ummar manzon Allah ne, musulmi ne mabiyin manzon Allah, to wallahi duk abin da yake yi ka kiyaye harshen ka a kansa. Wallahi azim, ka kiyaye harshen ka a kansa. Abin da kaga yana yi babu kyau, ka mishi nasiha. Nasiha ma kuma ana buƙata ne ka kira shi, ba wai ka zo publicly, openly kana challenging nashi ba. You against the Islamic law. Wai wani khalifa manzo Allah ya kira wani babban malami, ce, "Ka zo ka mini wa'azi mana." Ce, "Kai, ni fa wa'azi na ban da sauƙi a wurin wa'azi." Ya ce, "To ka riƙe wa'azinka. Duk iya shege na, na san ban kai Fir'auna ba, kai kuma duk iya wa'azinka ba kai Annabi Musa ba. Amma Annabi Musa ma Allah ya ce, ka je ka gaya Fir'auna, ku je ku gaya qula lahu qawlan layyinan. Ku je ku gaya mishi magana mai daɗi kai da Harunu." Ya ce, "To belle kai." Allah ji ga wasu mutane guda biyu, sarkin baka ne da malami. Sai malami, sai sarkin baka ya ce mishi, "Daga hanne mi meta nanki waazu hal ma kan jogata." Ce ban sake jin wa'azin ka ba, ka riƙe wa'azin ka. Ya ce, "Ni da nake jin wa'azin su, nake tare da su Shehu Modibo Sambo da su Shehu Dahiru kake, ka riƙe wa'azin ka daga yau." Amma daga baya Allah ya sa su tsakani duka, kuma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To wannan daraja ne na me? Na musulmi. Duk yadda yake, kar ka rena shi, kar ka abun nan, don kusanta shi shine abu mafi alheri. Akwai wani matashi a Gembu, a Nguroje, mashayin giya ne, babansa kuma yana da dukiya, Allah ji kansa. Sai ya zama iyaye in su zo su zauna suna kukan maganan matashin. Sai wata rana Shehu Modibo Sambo sai ya aika, sai aka je aka kira shi. Sai ya zo, muna zanne. Sai Shehu ya ce, "Haba Hamidu, ban ganka ba tun da na zo." Ya ce, "Allah ya yi." Yana ɗan gaggaye sai shi ya ja shi sai aje shi kan taburman da yake zanne darduma. Sai aka zuba abinci. Wallahi sai zai fara cin abinci da shi, da yawa sun ƙi su ci abinci da shi. Da ya gama sai shi ya ce mi, "To ina za ka je yanzu?" Ya ce, "A babu haka." Ya ce, "To ina da buƙata da kai, kar ka tafi ko ina, jira ni." Sai da shi ya riƙe shi wata 2 muna tare da shi. Wallahi kai ya rasu ya zama mutumin kirki mai ilimin addini. To da Allah idan da an tsane shi an kore shi fa sai yaya? Da kaga wane mutumin banza ne, ko yana shaye-shaye, ko yana wani abu, kai kuma kana gani kamar a shirye kake kai. Wataƙila ka zama limami ko wani malami ko wani abu, kai kana gani kamar kai ka tsira wurin Allah, ka isa. Shaidan ma ya halaka, balle kai don gadaran ilimi ko gadaran wani abu. Shaidan da ya zama shugaban mala'iku shekara 80,000, ya zama shugaban aljanna shekara 70,000, shekaru na ayyamul ilahiyya. Yanzu daga menene? Daga lokacin manzon Allah Yanzu shekara 1444 sai ka haɗa da shekara 53. Idan ka fitar da lissafin a wurin Allah, a lissafin Allah, daga ran da aka haifi manzo Allah zuwa yau awa 1 ne da rabi. Gaba ɗaya awa 1 da rabi aka yi. Wannan shine ayyamul ilahiyya ko waqtul ilahiyya. To a irin wannan ne shedan yayi shekara 70,000 a nan yana shugaba, ya sake komawa nan ya zama shekara 80,000. Ba abun da zai motsa mala'iku in ba shedan ya faɗa ba. To amma da Allah ya samu garanti, minti nawa Allah ya tsine mishi? Allah ya tsine mishi, ya kore shi a cikin rahama, ya fitar da shi aljanna, ya mai da shi mutumin banza. To wannan kadai ya has to be a lesson to you. Komin matsayinka, komin darajar da kake da shi, sai ka wazantu, ka tuna shaidan ga abun da ya samu. Duk ilminka, duk daɗewanka a duniya, duk kusantarka Allah, duk mai ba ka kai shaidan ba. Yana cikin aljanna, yana tare da mala'iku, yana magana da Allah, yana yin abubuwa, yana shugaban mala'iku, amma Allah ya tsine mishi. To kai kuma wani assurance kake da shi? Kawai shi yasa sai ka zama nasiha da manzo Allah ya wa Anas ibn Malik, yace: "Allahumma la aisha illa al-aishul akhirah." Yace: "Anas, ka dinga roƙon Allah ƙarshe, ƙarshe ne, ƙarshe, Allah ka ba mu ƙarshe mai kyau." Wannan shine, amma not the beginning but the ending. Ana magana ƙarshe ne. Da yawa za ga farkon mutum mutumin banza ne, ƙarshe fa ya zama mutumin kirki. Farko za a gan shi mutumin kirki, ƙarshe fa ya zama mutumin banza. Wannan haka manzo Allah ya faɗa, yace za a ga wani yana Allah, yana aikin ibada, saura bai wuce hakan nan tsakaninsa da shiga aljanna ba, sai a juya littafin, sai ya mutu bai da imani. Yace wani kuma sauran mishi haka ya shiga wuta, sai ya mutu da imani, shi kenan. To me kayya? Mazinaci, mashayin giya ya dawo, ya zo ya shiga rijiya, ya sha ruwa, ya fita, kare tana yawo, tana kewaye rijiya, tana jin kishi. Sai ce: "Kai, wannan karen ma fa yana matsalar da na fuskanta na kishin ruwa yake damunsa." Ya sake koma ya ebi ruwa, ya cire takalmansa, ya cika ruwa, ya miƙa wa karen. Sai da karen ya sha, ya tafi, ya mutu. Da ya mutu kansa ya gashi aljanna. Sai aka yi mafarki gashi aljanna. Aka je tambayi annabin ƙarshen zamani, sai Allah ya ce: "Haka shi da ya ji tausayin kare ma da bai halitta ba, balle Allah ya ce ni da na halicce shi." Imam Hamid Al-Ghazali babban malami ne a Misira, wadda shi ne wallafa littafi Ihya Ulumuddin, wanda philosopher ne, shi ne challenging na philosophers na duniya. He challenging to the extent. Shi Imam Hamid Al-Ghazali da ya mutu, sai wani almajiri sai mafarkinsa a aljanna, sai ce: "Kai, akramakallah, kai kan aljanna ka ai sai kun zaɓa." Ya ce: "Wallahi da karantarwa da nake yi da ibadan da nake yi, na mutu na samu, duk Allah bai karɓa ba." Ya ce: "To me ya shigar da kai aljanna?" Ya ce: "Na ɗauki alƙalami zan yi rubutu, sai kuda ya sauka yana shan tawada, sai na haƙura sai da ya sha tawada ya ƙoshi ya tashi." Ya ce: "Jin tausayin da na yi na kuda shi yasa Allah ya ce to ka ji tausayin halitta, to na saka aljanna." Allah yadda yanzu kai ne da kaji a gida, in ka shigo sai ka ce: "Ke kama wancan zakaran da wancan ku yanka." To da Allah, in ji Boro shi ya ce, wanda ka yanka mai suka laifi, mai suka maka, wanda ka bari kuma nawa suka baka? Wai ka ga dama ne, naka ne. To haka shi ma Allah da halittarsa, yaf'alu ma yasha'u, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ƙara mana kusanci ga manzo Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.